Daga saura ƙiris Man U ta kwashi maki 3, da ƙyar kuma ta sha da maki 1 a karawansu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham. Maganar gaskiya shine ɓangaren tsaron baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United tabbas matsala ne wannan ɓangaren, ko shakka babu. Tunda a wannan kakar ƙungiyar yanzu haka a wasanni 11 da ta murza a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, an zira mata ƙwallo 17 a cikin waɗannan jerin wasannin. Ƙwallayen sun yawa gaskiya. Duk da akwai ɗan wasa Matthijs de Ligt wanda tun daga farkon wannan kakar har zuwa yanzu yana taka rawa wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, amma shi kaɗai bai isa ya ji gamar wannan ɓangaren ba gabaki ɗaya. Kaga ya taka rawa ɓangaren tsare gida wa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United a wannan wasan, a ƙarshe kuma shine ceto maki guda ɗaya wa Manchester United a kusan mintin ƙarshe na wannan kara, inda ya dasa ƙwallo da ka a bugun kusurwa da Bruno Fernandes ya saro, Manchester United ta tsira da maki a wannan kara. Maganar gaskiya shine dole ne Ruben Amorim ya samo fita wa ɓangaren sa, musamman wajen tare gida, ko shakka babu. Dan in ka duba a cikin jerin ƙungiyoyi na farko waɗanda suke teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, Manchester United ita ce kaɗai wanda take da mafi ƙarancin ƙwallaye da aka zira mata, ko ce ƙwallaye da ta zira a ragan jerin abokan kara a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. In ka lura za ga ƙwallo ɗaya ne kacal da su a cikin wato bambancin ƙwallaye a wannan teburi. Amma ka dangana shafin mu na YouTube Kurra TV, inda wannan shafin za ka samu dukkan bayanin da kake buƙata dangane da Manchester United.